اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara sake haɗuwarmu a markazu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram. Yau muna Juma'a 13 ga wata na Jumadal Ula, hijira shekara 1438, wanda ya dace da 10 ga wata na biyu shekara 2017. A sati da ya gabata cikin tafsirin na Suratul Araf mun tsaya aya ta 29, muna cikinta lokaci ya zo ƙarshe. Kinan sha Allah yanzu za mu dasa aya ta 30 daidai a wannan sura, Suratul Araf. Bismillah alama Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
آية 30 كان إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل أمر ربي بالقسط. Wannan ita ce muka yana ga mun kare bayanin ta a wancan lokaci Na umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da adalci, na babban adalci kishiyar shi zalunci, gama Allah da wani. Allah ya ba da umarni cewa na huskantar, ma'ana mu huskantar da huskanmu, ma'ana mu huskanci Allah a dukkan lokacin wata ibada, mu huskanci Allah subhanahu wa ta'ala, mu zamanto masu kaɗaita ibada gare shi, kiran Allah, bautar Allah da ikhlasi ba tare da an gama shi da kowa ba. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Sai kama bada'akum ta'udun, kamar yanda aka fara aka yi ku kuke dawowa. Wannan iya maganar kamar yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗiyan Adam, yanda da ya yi mu babu mu aka samar da mu, haka gobe kiyama za mu koma gare shi. Yanda muka zo duniya haka za mu tashi gobe kiyama, kamar da wata ruwaya ta Ibn Abbas, ruwaya da ina ga Bukhari Muslim sun ruwaito, wanda Ibn Abbas ke cewa wata rana annabi sallallahu annabi ya tashi ya mana huduba, ya mana dogon wa'azi, a ciki ya mana kira ayyuhan nas innakum tusharun ila Allah hufatan uratan ghuralan, ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Ya ku mutane, annabi ciki cewa sahabbai kira ne wa'azin da yayi cewa za a tado ku gobe kiyama zuwa ga Allah subhanahu wataala, za a tado ku hufatan uratan ghuralan, babu takalma, babu sutura, babu lumana da loba. Yanda ka zo duniya dai haka za ka komo ga Allah, haka za mu tashi gaban Allah subhanahu wata'ala. Ya kawo cewa fadar Allah subhanahu wata'ala kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halitta bayan babu su, haka za mu sake maido su kamar yadda muka yi su a farkon lamari. Kuma ce wannan wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, yin haka a maido da mutane bayan mutuwa wani alƙawali ne Allah ya ɗora ma kanshi. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya ce zai kama an kare ne ya wakana. Wannan iya tabbatar wa tashin kiyama. Yawa shine cewa lamarin kiyama yan uwa, idan ka diba hikimar kiyama, inda misali kaddara ba a yi maganar kiyama ba, mutane za su nema a musu kiyama. Ko da ba a ce ba za a yi ta, kai da kanka za ku nema a yi ta. Yan uwa, ka diba wannan duniya, kana kallo wani da tsananin ƙari, imma na jiki imma na iko, abin da ka mallaka naka ka sha wahala ka sha wuya, kurin ya amshe kana kallo ba da kaiya da ƙarfin tsiya kurin. Wani ka je ka tara tsawon rayuwarka, kurin cikin dare baka gan shi ba, ya laba ba ya ɗauke, wani ma ya kashe ka. Kana kallon yawan zalunci iri-iri wanda ake, kana kallo ya kashe ka, ya ci dukiyarka, shi kenan an ƙare ya ci banza kenan. Kin da ba kiyama shi kenan ya ci banza kenan ko? To kiyama za a yi, tashi za a yi a hisabi. Ya ma anan kai ba cikin dare ba gan shi ba, ya sace, ya ma dabara ya ɗauke, ya kashe ka ya ɗauke. Akwai ranar gamuwa da Allah zai saka mu kowa abin da aka mishi. Kuma shi ma Allah wanda yake mai adalci, wahalar da kai a duniya ta bautar shi ya saka ma da mahi alheri abin da kai. Hayawa kiyama alkhairi ce ga bayi. Wannan kenan alƙawalin Allah ne, domin duk can da matattara gaba ɗaya duk za a ƙare a tattara a koma ga Allah don yin hisabi. Sai ya ce fariƙan hada wa fariƙan haƙƙa alaihim ad-dalala. Mutane gida biyu ne, wasu jama'a cikin bayin Allah suna cikin shari'a, muna fata Allah sama a cikin layinsu. Kuma fariƙan haƙƙa alaihim ad-dalala, wasu kuma jama'ar Allah ya riga ya tabbatar musu da batattu ne. Kenan ganin ka akan shirya kamar Allah godiya ba dabara bace, ba ilimi ba ne ba. Zaka mutum da ilimi mai yawa akan shi, amma wallahi bai kan shirya. Kaga mutum karatun ma Fatiha ma da kai ta, amma da imani. Haka shari'a ta Allah ce, baiwa ce, babban baiwa ga aka ma bawa samun ga akan shari'a. Sai Allah ke faɗin matsayin waɗanda suke kan bata, ya ce innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah. Wa'annan sun kama shaidani, wancan ba aka yi bayani kan matsayin shi, maki ne gare ku, maki kuma a hili karara, amma duk da haka sun ɗauki shaidani masoyi.
Majibincin lamarinsu ya masa nasiha ta saban Allah su bi. Wa yahsabun annahum muhtadun. Kuma mushkilar sun bi shaidan, suna kan bata, amma wasu a wajensu su ne shiryayyu. Wannan kamar da Allah ka ce qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا
Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ke ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Kuna so in ba ku labarin wanda suka yi kowa taɓewar aiki, wahala aiki, ɓataccen aiki? Allah da kanshi ya ba da jawabi, ya ce allazina dalla sa'ayun fil hayatid dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Wanda tun a duniya aikin ya riga ya ɓaci, akan ɓata suke, suna kan shirme, amma wasu ji suke su suna kan mai kyawun aiki, mai kyawun shirya. Yan wa'anan mutum mai hankali zai gane haɗarin aiki da ka suka ce aiki da molanka, aikin da kai ne kake ga mai kyau ne, kai ne kake ga mai kyau ne, bai zo ba daga Allah subhanahu wataala, manzan da Allah ya aiko bai hudi ba, kai ne kake tsammani ka shirya ko wani shirya yake tsammanin aiki ne mai fadala mai romo. Haka ne aiki da ra'ayi kenan. Duk shi shike haka ne mai kyau. Amma ce bidan hasana, wasu ce bidan hasana ko me bidan hasana? Suka ce hasana abinda ba Allah ba ya ce, ba manzan Allah ba ya ce, wani ne ya tsara ya ce mai kyau ne. Haka ba ne? Haka ne suka ce mai kyau ce. Wace mai kyau ce? Allah ce ko annabi ce? Su suka ce mai kyau ce, a ganin su ne mai kyau ce. Ko ka mai tambaya wannan da ce hasana ce, waye ce mai kyau ce? Zai ce malam wani, ko wasu wani sun ce kyau ce, malamanmu sun ce mai kyau ce. Bai ce maka da Allah ya ce ko annabi ya ce. Shine hadarin yan wa abin ahili Allah shirya da mukuran. Kenan sun bi hudubar shaidan, amma suna tsammani suna kan shirya. Allah ya shirya da mu. Me Allah ya ce gaba? Ya bani Adam.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ya bani Adam. Allah subhanahu wata'ala ya sake kiran dai banu Adam. Ya bani, ya diyan Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku ɗauki adanku ko ku ɗauki suturarku a lokacin ko wajen kowace ibada. An kira mana masjid ma'ana wurin ibada. Na Abdullahi bin Abbas ke cewa wannan aya ta zo ne kan irin abin da ya kasance a wancan zamani, wasu na zauwa Ka'aba da niyyar bautar Allah zur, su yi mata su yi dawafi da dare, maza su yi dawafi da rana, kuma suna ga wai wani kusanci ne ga Allah. Me in wa kullum aiki da hankali wa a wajensu kayan da na rayu da su na saba ma Allah, na ji gaban Allah. Su a wajensu abu ne na kwarewa, su a wajensu wani abu ne na bauta, na san Allah, na girmama Allah, na girmama addinin Allah. Girmama addinin Allah ya kasa haka nan wa girmama addini da ka a wajensu ya za a yi kayan da na je na rayuwa, na je wajen iyalai na, na yawon duk, na saba ma Allah, in zo wajen Allah da su. Kinan bai dace ba in kusanci Allah da wannan kayan, he a yadda kayan a zo wajen Allah su kadai. Haka ne, aiki da ra'ayi ne ya haka nan, aiki da ra'ayi ne da hankalinsu. Haka hankalinsu ya ga wannan shine daidai, ka a je wajen Allah da wata sutura, ka je kai ɗaya inda ka zo. Allah shirya da mu. Haka Abdullahi bin Abbas ke cewa dalilin sabka wannan aya kenan. Allah da ya kira ya ku masu ya ku riki adam nan kenan wajen nan ne ma wajen sa sutura, wajen sa kaya na kware, wajen bautar Allah ka je da kaya kuma ka yi sutura mai kyau. Yace wa kulu wa sharabu wala tusrifu, ku ci ku sha cikin arzikin Allah. Duk abin da Allah ta muku ku ci ku sha cikin arzikin Allah, amma ka she guda wala tusrifu, kar ku yi gashi, kar ku yi banna. Allah hana banna. Na ce hatta wajen ci wajen sha ka sha daidai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayani cikin wata ruwaya cewa ma mala ibn adam wa'an sharr min batnihi hasaba ibn adam ukulatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahalatan fa'ilan fa'ila la mahalatan fa sulusu li ta'amihi wa sulusu li sharabihi wa sulusu li nafsihi. Wannan ruwa kamar da ina ga Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi, haka Imam Nasa'i cikin Sunan Kubra, ruwa ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dan adam bai taba cika wani makayi ba, wani abin sa wani makayi bai taba cika wani makayi mahi sharri a wajen shi kamar cikin shi. Sharrin wurin cika ba in zaka cika mahi haɗari kamar cikinka. Yace dan adam in habba makawa sai ka ci da yawa kana sha'awa, sai ka ci da yawa wai ƙarshe ne, sai ka ci da yawa kana sha'awa, to ce karɓa gida uku, ka ba ɗaya cikin uku ya zamanto abinci ne, ɗaya cikin uku na biyu ke na zamanto abin sha ne, ka sha ruwa, sauran haka ba lumfashi, kai lumfashi lahiya lau, baka kamar ya cika ciki ya sama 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 ko haka ce lumfashi sama sama kenan ya cika cikin babu ya oba, ya oba. Suka ce a Hausa ya yi gangar kare, suka ce ya yi gangar kare ba. To wannan hadari na addini kuma haka a lahiyance illa ce gare ka. An ce bincike da aka yi illa da yawa, malati da yawa ya kasance ga ɗan adam dalilin cika ciki da yawa, kai oba, ka yi tsaka tsakiya, ɗaya abinci, ɗaya ruwa, sauran ka bari wurin iska lumfashi kana zawa cikin lahiya. Shi lahiyarka ta duniya kuma ka addini, ka bi umarni kuma. Wannan shine kenan kaga hatta wajen ci ba san banna, ka ci da cikin ka, kamar shi wajen ci abin da daɗi ya ji ya ji lumfashi sama, ka ba hankali, shi lahiya gare ka. Yace innahu musrifin, Allah bai san mabannata. Banna ce duk da cikin ka zuba, amma banna ce, asara ce, ka cuci kanka kuma ka bar ka ci abinci, ka ci rabon wasu. Eh, rabon wasu daga jama'an ka ba wani, shi ba wani ka ci ka tura cinka. Allah kiyaye, ci gaba.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi. Nan ma ta zo maganganu masu ganin ai bautar Allah ce ƙaurace macin mai daɗi ko shan mai daɗi. Duk da asali ka musulunci an sama ka cikin addinin Nasara wanda ta rubaniyawa, wanda ba su komi su he bautar Allah kuran, ba su cin mai kyau, ba su shan mai kyau, ba su arme, ba sa komi. Wanda Allah ya mana kashi mu kan mu zamanto haka nan. Wani yan uwa Allah shi ya kowa sanin mu kuma ya kowa san mu. Ku diba yan uwa yanda wa'annan al'umma na harko kahin mu wanda suka haramta ma kansu arme matsayinsu na mutane, suka ci haramu ne su yi bautar Allah. Ka diba irin da aka samu da ana ɓoye-ɓoye, yanda ya zamanto abin daga cikin gida ya huto. Ka diba ba magana ba ya ku bayi limamai shahararru masu ƙololuwar mukami na addinin coci, wanda kuma wani abu ne wai sun ya huto labarin daga cocin da suna ɓoyewa ma shugaban ya huto ya tabbatar da abin da ake ɓoyewa. An yi a danne gidanuwa cewa an sami limammai wanda aka ba su ɗiya amana tarbiyya, ashe liwaɗi suke da su. Na wannan yi ban dubi da baroji ana na magana zaman layi, abu ne aka da aka yi, abu ne a hili da aka yi, kowa san shi. An yi a ɓoye limami kuma manya-manya rabarar manya-manyan limamai aka samu suna neman ɗiya maza na mutane, kuma an kai masa amana saboda tarbiyya. Ko liman ba ɗaya ba a Turai da Amurka masu yawan gaske, ɗaruruwa, ba ɗaya ba mutum ɗaya ba. Da ana ɓoye, amma an mutu shugaban kashi na yanzu ya itirafa abin ya wakana. To wanda ya ce shi mata ba zai armata ba, wanda aka halitta mishi biya sha'awa, ya je iya dannaɗe mutane. Ka gani kun ta ga mace gaje lahiya gaje gaje ka neman ta kashi kashi. Ka ga wannan abu, ka ga hadarin aiki da ra'ayi. Duk inda ka bar ra'ayin kawo kanka addini ka wahala.
Wannan aiki ne kuma a wajensu, wasu ma a wajensu wai bautar Allah cewa san Allah ne, san addinin Allah. Kai a ganin ka ta Allah a banza mutum zai ce bai ci mai kyau, bai shan mai kyau, bai arme a banza. Ai ga mai san Allah ne a wajensu, san addini ne, amma akan ra'ayi. Kullum haka kake, kullum duka bauta mana ra'ayi, haka kashi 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 ne, kullum haka ne. Din dai mutum ya bar Allah da abin da ke nasi, to wallahi haka zai bace. Wannan sun wuce ne, kai ba san naka batan ka ba.
La hawla wala quwwata.
Haka suka tahi, suka aka bar su aiki da ka. To Allah ka ce ga ya mutane wai wane ne ya haramta ado, kayan ado wanda Allah ya huddo da wannan kayan daman dan bayin shi? Allah ta akhraja li ibadi, daman dan ku bayi yayi, dan ku sa ku yi ado ku gode mishi. Wa tayyibatu min rizq, kuma haka bayan kaya a sa mai kyau, a sha mai kyau, ya ce a ci abinci haka, ya ce wajen abinci shi ma daddada, wa haramta cin mai daɗi, a sha mai daɗi a more, wa hana? Kenan ba bautar Allah ba ce. Hana sa kaya masu kyau, hana cin mai kyau, shan mai kyau. Bayan mun yi bayani wani abu Allah halitta muku don ku zamanto masu godiya ga Allah, amma kasa zamanto su ne hadafkinku. Satin mun ci gatin satin da wuce mun yi shi, amma wannan an baka da shi ma ka ci don ka gode ma Allah, ka san ni'imar Allah. Wata ruwa annabi sallallahu ya cewa idan Allah ya ba nan bawa ni'ima, iya so ya ga wannan alamar ni'imar a jikin shi. Kenan Allah bai haramta cin mai daɗi ba, bai hana shan mai kyau ba, in ya baka ka ci ka gode ma Allah, kake alfahari kuran shine kuran. Yace qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya, ka gaya musu wannan abun na ado da kaya mai daɗi na ci ko na sha, daman hiya lil ladina amanu, daman dan masu imanin Allah ya ci wa'annan ababuwa fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Daman aka ce a Hausa dan a lokacin kaza ka dangane shan ruwan kaso ko? Dan kaza ka dangane samun ruwan kaso ko sha. Kenan daman dalilin masu imanin Allah yi dan ku ci ku gode ma Allah, wannan kuma ya ci ya butulci a mai azaba. Da madan ku ne yan gata masu imani, daman dan masu imanin Allah ya abin. Gaya musu daman naku dan ku akai, dan ku aku ci kawun ku, dan ku akwai. Ce khalisatan yawmul qiyama. A nan duniya an yi dan ku suke samu, amma gobe kiyama ba mai cin wannan kayan daɗi ko sa mai kyau sai masu imani. A samu na ciki. Nasu a lahira sai su kadai, amma a nan duniya ne aka yi dan ku kuke tarayya da su, amma can ku kadai ne za ku ribace wani abun, za ku murce wani abun. Allah ce kadhalika nufassilu al-ayat liqaumin ya'lamun. Haka da kaga haka muke rabe ayoyi daki daki, muke yin ayoyi a kawo wannan aya, a kawo wannan dan bayani, dan mutane wanda suke ake huɗu su gane, masana masu hankali. Allah sama cikin lansu. Faɗa gaba. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahish.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am, nan ma da ce qul, ka gaya musu, innama harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan. Ka gaya musu Ubangiji na ya haramta dukkan nau'in alfasha. Wannan alfasha laihi mummuna, kuma alfasha ma zahara minha wa ma batan. Dan su a can da suna ga dan mutum ya je ya zina ya waje kowa ɓoye ne, ba wanda ya sani daga shi ita ne, ba na ba san ba, ba na abin da wanda ya bayyana ba. Dan ka kanka ɓoye ka je ka yi waje ko ba laihi ba ne. Irin jahiliya zamanin a yanzu masu maganar condom ko kororo roba, wai hacce wai a garin musulmi ana talla wai amini na wa amininta. Dole an ba rashin hankali ba, ya aka yi ka zama amininta a ina? Kai ya ce Yanda ta zo take kake kuke biyan buƙata, kai kana da wata authorization, kana da wata hujja ta neman ta da kake neman ta akan me ka neme ta, ra'ayinta ne ta so ka neme ta, haka za ta iya da wani. Babu wata doka tsakanin ku ta amana, wata amana ka alaka amana wauta ce wa amirinta. Wani iya ga cikin hudubar shaidan. Ba wata amana akan zina, ba wata amana. Yanda ta yi da kai za ta iya da wani. Yanda suke rayuwa wani abin shi kai masa a yanzu suke wani mugun rayuwa. Kurin wai watan da ku biyu ne kai da ita ne ba wani shi kenan. Shi ne ne ya ce hudubar shaidan, ba wata amana wallahi, ba wata amana, kun yaudar da shaidanci. Haka suke ta da wannan, ta da wancan, ba sama kuma ci wa amina. Ya rasa ɗan nawa ne ne. Haka wannan suke yanzu. Duk mai bincike ta tambaye labarin Turai iya cikin matsalarsa a yau. Allah abin da ake cewa wani ƙasashe, akwai ƙasashen da yake ƙasashen Turai ne ma'ana sun ci gaban Allah, akwai ƙasar da aka yi lissayi cewa a cikin ɗa 100 da aka aihuwa akwai wata ƙasar ɗa 52 ba ta san ma wa mata cikin, ba ta san ma wa, ba magana ba da malami ba, a ba ta san ba ma wa mata cikin, balle a ce shege ne. Dama zina kuma a san makurin kenan kowa wanta so kurin ya neme ta. Allah aka ce ɗa 52 a cikin 100 bai san waye uban shi ba, ita uwa ba san waye uban dan ta wani kowa da ta je da wannan, ta da wannan, ta da wannan, waye a cikin sani ba. To ina kuma a cikin za a samu kuma wani a cikin kashi 22 ta san uban amma ba arme, kuma arman kashi 21 ko da uku shine aka arme, ina sauran duk sauran kenan zina ci. Haka suke yi wa rayuwa yau. Su kama mu ma na mu biyu su, Allah matsari, Allah kiyaye. Kenan Allah ta gaya musu inna ma harrama rabbi al-fahish ma zahara min ma batan, gaya musu Ubangiji na ya haramta dukkan alfasha ta hili da ta ɓoye, duk haramu ne kuma laihi ne, kuma aibin sa hili yake. Za su mutane mata aka a kurin kake ciki wa a yanzu kurin wai ciki ne kadai a tunanin ake samu ƴan mata, balle yanzu a kurin ciki ne ba a so kenan zina ba matsala bace ba, haka abin yake ba. Tunda abin da talla ga za a koya miki kake ɗauki ciki, eh rasul no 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 disease ko ciki na ba ki so ba yake so kenan yanzu kenan ba ke ciki yake so, haka a koya mata kenan su a wajen su ba magana ba zina ce la ka ai ciki gurin shine matsala, ciki ne matsala, su musamman zina ce matsala, ciki zina ce matsala babba. Irin abin take kawowa na mutunci, na kare mutunci da irin abin da ke biyo ba na bana cikin al'umma shine babban abin hadarin abin ba magana wace wai ta ciki ba da a hadarin kuma da ke yau uwa menene mutuncin da zaki zubda ma kanki da ƴan gidanku da uwayenki a ce kin je kin ba da kanki a banza, sai kin girma kin tuba kin wuce titi ku gama da wannan ɗan iska titi sai kika gaban ki faɗi, dole dole gaban ki sai faɗi ko da kin bari an yi sakan cike da shi kuma ya san mutuncinki, wata ran iyaye ba ɗanki gori nawa kai ita kai ka tambayi uwarka, ka tambayi uwarka waye ni shi ke an kare Allah ana yi. Akwai ga wani iya shigantaka ya ce kai yaro ya hankali ya matsa ce ka tambayi uwarka shi ke ya kare mai gwiwa shi ke ana sa magana ki saba kare mutuncinki, mutuncin uwayenki, ƴan uwanki, ɗiyanki, ki kare kanki ba kake ake magana wai ciki ba ciki wani ba, ki kare mutuncinki da addininki. Allah ya shirye da mu. Kenan gaya musu Ubangiji na ya hana alfasha ta hili da ta ɓoye, wal ism wal bagaya da dukkan nau'in zinihi ko ƙaramin kenan ko ƙarami haka wal bagaya haka zalunci da abin albagai a ciki akwai shiga haƙƙin wani, duk Allah hana. Yace kuma wa an tushriku bi kira ba da zalunci kenan, zalunta wani ba haƙƙin komai ka zalunce shi. Wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi sultana, kuma da ka gama Allah da wani abin da babu wata hujja wajen bautar shi, ke ma'ana bautar wani Allah shi ne babban laifi, mai girman laifi ma bautar wani Allah. Sai na ƙarshe ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu, da dangana ma Allah abin da baka da masaniya akan shi. Na ci daga cikin addini yin fatawa cikin addini ba ilimi, kurin da ka kurin molanka ka haramta ko ka halitta kurin. Wata cikin sunan Abi Dawud manzo Allah ke cewa man ufti bi ghairi ilmin kad ismu ala man afta, cikin sunan Abi Dawud, duk wanda aka ba fatawa, ka ba mutum fatawa ba akan ilimi ba, to duk abin da ya cabo akan ka dan shi isko kai matsayin ka na malami wanda ka mai ka fatawa ya ga mai ra'ayinka ba ilimi, to abin da ya cabo akan ka. Wata ruwa ke cewa man ashara ala akhihi bi ghairi rushdin Fi ghairi faqad khana. Duk wanda ya je ma tambaya ga mai gaskiya cin abu, ka ce a wai dan iya ka ce an ga ma ai ba da ka kuma su ce ka san wani mai ma shawara an ga ba da zai ba, ka ce mishi kenan daidai ne abin da to ka hayinci ne. Akwai mutane masu halin an san lalle akwai mutane masu gardama ko masu jujjuyawa aka masa ra'ayi bisa doka, to ko da bai doka yi ma tambaya kan zai kaza ga mai gaskiya yayi ko kai yayi ka shide. Amma wallahi idan ya ma shawara ka ce mai abin da ka san abin da ga haka ba ne ba, kana ga abin da ya ga maka ba daidai ba ne ba, kuskure ne, ka ce dan wani ne ko eh daidai ne, to wallahi gobe kiyama kana cikin ha'ini, ha'inci ne. Ga ya mutum gaskiya ma tambaya, eh haka a gani na sai kaza daidai ne ko ba daidai ba ne ba, amma baka ga mutum da kace dan ra'ayi shi bai ɗaukar shawara ka ce mai abin da daidai ne, wannan ha'inci ne. Kenan hadari ne dangana ma Allah abin da baka da hujja kan shi. Ya Allah ci gaba. Wa likulli ummatin ajal.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wa likulli ummatin ajal. Allah ce dukkan al'umma kowace akwai lokaci da Allah yanke mata. Lokaci kaza sun zo sun kare, wannan sun zo wani nawa kai ba ya adawa ba, ba ya samu dawa ba, abin tali ba, nawa aka yi daban-daban daban. Wasu ma labas ba ma kamar Allah ke labari ban ma labarin su. Yanzu nan kwanan biyu ce na ga wata uku ne ina kasa ce aka an gano gari ne guda, gari guda, alƙarya guda ba karama ba, da gine-gine komai, amma an yi zamanin an ƙare sun koma ƙasan ƙasa, ana tafi a sama, ana rayuwa a saman garin, ana rayuwa, mota ta hau ta tafi aiki ne a sama, ashe a garin duniya ce guda. Kwanan mace wata uku ba garin ta a sunan ne ko ba mai labarin su wane ne, an yi an ci a kasuwa an ƙare an yi su ba san ma an yi su ma, amma yanzu aka gano ma ashe nan gari ne a ƙasawa, kuma wallahi saman kamar baka ce inda baka yi a gano abun baka ce an taɓa wani gari a wurin, ya zama ta kurin teren ne libre na rayuwa sama, amma wata duniya ce aka yi aka ci kasuwa ƙare ba sama da su da gidaje da komi da wurin rayuwa da komi nasu an huce kun yi labari. Ko ta al'umma Allah mata zamaninta, in kai ne an maka naka na kakata da hankalin komi iya da lokaci ka yi daidai. Ya ce fa'iza ja ajaluhum la sakhirun sa'atan wala saqadimun, in zamanin kowace ya zo la sakhirun sa'atan wala saqadimun, ba a musu jinkiri a ƙara sa'a ɗaya, kuma haka ba za a rage ba awan ɗaya. Ma'ana kenan ko tsagon ne babu wani lokaci da za a ƙara ko a rage. Kenan Allah ya ma komi lokaci, lokacin da Allah ƙayyade sai ya zo abin zai wakana. Da haka sai Allah ya bani Adama.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah ce ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. Nan sanarwa ce bayan mun yi cikin bayani na sarkar da Adam da Iblis a wannan duniya. Allah ce ya ɗiyan Adam, in har ‘yan aike suka je daga wajena, nake Allah ta bakin zai aike, zai muku aike, ya sabakar da ku wannan duniya, ya aje mu a wannan duniya, amma saƙon shi na zuwa na dokokin shi na tsarin rayuwar mu a wannan duniya. Kidan ba haka ba kullum zai bar mu, mun jin sai an sabkar da mu, an sabkar da Adam da Hawa da Iblis a wannan duniya, kuma ce a nan za su rayu, a nan za su mutu, gobe kiyama za a tado su. To wannan Allah zai aike, sanarwa ce Allah zai aiko ce da manzanni kuma daga cikinku. Idan waɗannan manzanni na suka je, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, kan za a je da sako a gaya muku sako daga Allah subhanahu wataala. Dan kame ya aje mu kuma zai aiko mana da sako yadda yake so mu rayu. Yace wannan sako da zai iske ku, Faman ittaqa wa aslah, duk wanda ya ji tsoron Allah ya bi dokokin Allah, an ce a takawa dama bin umarni da barin hani, shi a takawa, rayuwa cikin takatsan, kakka taka doka ta Allah kuma kakka bar abin da a cika baka yi ba. Na ga ibn Abbas cikin sahabbai ke fasar ma'anar takawa kan mutumin da yake cikin daji da ƙayayuwa da mucizi da abu dai na cutarwa a cikin dajin, kana tahiya kana diba kawa in zaka kaka ɗauka ɗauka wani mara kyau, kana tahiya kana diba in zaka ji ɗauka, kaka taka wata kaya ko wani mara kyau. Haka mai tsoron Allah ke rayuwa, iya tahiya cikin takatsantsan, iya gudun taka doka ta Allah kuma iya gudun umarnin Allah. Shi a takawa kenan, bin dokoki da barin abin da aka hana. Ta duk wanda ya ji tsoron Allah wa asalaha, ya gyara aikin shi, a ce wa'annan unwane ne, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tsoro abin da zai biyo baya bayan mutuwa. Kenan suna da aminci na koma zuwa ga Allah, dan za a ba su nutsuwa kayan su mutu, sai an ba su nutsuwa cewa ba wata matsala a gaba. Kuma abin da kuka bari a baya, kakkai bakin ciki, abin da yake gaba yayi wannan. Duk wanda ya yi tsoron Allah ya gyara aikin shi, Allah samu alansu. Amma kishiyar haka, wallazina kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yace wallazina kazzabu bi ayatina, amma kishiyar wa'ancan, amma wa'anda suka ƙaryatar da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai kamar su za a gaya ma haka, su bu sani ba yanzu wani zai kawo musu wani labarin, suka girman kai wajen me mana girman kai nan rena dan sako ya ce kamar mu za a kawo mana abu kaza, ke sai su kibi dan wannan wanda ka saƙon shin girman kai ke nan gwada isa, suka yi girman kai wajen ɗaukan wannan gaskiya, suka ce ƙarya ce. Ta ula'ik ashabun nar hum fiha khalidun, wa'annan masu wannan hali, masu ƙaryatawa da girman kai, wannan su ne 'yan wuta, kuma idan sun shiga ba mai hudda su har abada. Allah kiyaye. Ya Allah ci gaba.
فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Faman azalam, wane ne ya yi zalimci? Mana babu wanda ya yi shi daidai da shi. Wane ne ya yi zalimci mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi? Waye ya yi zalimci kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana ma Allah, ya ce Allah ya ce kaza, ya dangana ma Allah ƙarya, ko kuwa auka bi ayati, ko ya ƙaryatar da ayoyin na Allah. Ce ula'ik yanalum nasibu min kitab, wa'annan masu wannan halin, masu ƙaryatar da ayoyin Allah, wasu ƙirƙira su dangana ma Allah, irin abin da Allah ya yanka na azaba gare su tabbas zai same su, ba mai raba su da azabar Allah. Ya ce idza ja hatta idza ja'atum rusuluna yatawaffawnahum, wannan suna cikin wannan hali har lokacin da 'yan saƙon manzanni, mana mala'ikunmu, mala'iku masu zuwa ɗaukar rai. Duk da an ce malakal maut, sai ta malakal maut kul ta fahimu malakal maut zai wakila bi muku, Allah ya ce ya wakilta muku mala'ikan mutuwa wanzu amsharan ku, kuma an ce rusuluna. Nan ganin ruwa ta inganta, ta tabbata ruwayoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya bayanin labarin yadda ɗaukar ran yake, akwai mala'iku 'yan rakiya. Nake ba labarin cewa idan bawa na ƙwarai, idan aje lokaci yayi na bawa, idan bawa na ƙwarai ne, mala'iku za su sabko ba muna magana bawa na ƙwarai, Za su sabko da hararen huskoki suna walƙi suna haske, zai gansu iyakar idan shi. In yi diba ko ina na kallon su farin fet suna haske. Za su sabko da likawani, da likawanin aljanna, da turare da turaren aljanna. In yi diba ko da su kallo wannan suna nan, wannan yan riƙe suna nan tare da shi, sun zo ɗaukar ran wannan bawa, amma aikin ɗaukar ran a hannun malakul mauti yake. Shi ne suna nan suna zaman jira, shi iya sabkowa ƙibtawar ido ya ƙare aiki, iya ɗauka ƙibtawar ido bai barin ran hannun shi sai mai ka hannunsu, shi ya ƙare. Su ɗauki wannan ran su sa a cikin wannan lakawani daga cikin lakawanin aljanna da ƙamshi mai ƙamshi dukkan wani turare. Za su yi sama da wannan bawa da ha'a ta kai a ce sama ta ɗaya ana marhaban wani bawan Allah na gari, ana jin ƙamshi, mala'iku suna masa marhaban, sama ta ɗaya ana maka marhaban, ana ma lale, ana ma addu'a, a haka kai ta bakwai. Takwan Allah ba dama a maido ka kabari, dan akwai tambaya ta kabari.
Allah.
A nan dai a taƙaice za a yi tambayoyi, a sauƙaƙe maka tambaya, ana tambaya kana ba da amsa, kana ƙare ba da amsa a gwada maka gidanka mako maka ta aljanna. Annan manzo Allah ya ce idan bawa na ƙware ya ga gidan shi na aljanna, ce rabba qimu sa'a, Allah ta da kiyama ma, saboda ya shiga wancan abin da ya gani na ni'ima, a ta da kiyama, a ta da kiyama shi kiso yanzu. Ya ce iya haƙuri, lokaci bai yi ba. A nan zai zama cikin rayuwa ta barzakhu, zama cikin aminci har kiyama ta shi. Amma mummunan bawa da ruwa sun kawo shi kuma in lokacin mutuwa yayi za a aiko da mala'iku baƙiƙirin da baƙin huska, mala'iku na azaba. Su shi ma iya kallon wa'annan mala'iku ko ina ya diba iya ka idan shi. Za su da lakawani daga cikin lakawanin wuta, iya wari mai wari dukkan wata bunga tsami kwa. Za su sabko su ma suna jira. Mala'ika mutuwa iya sabkowa, iya ƙare aikin ɗaukar rai sai mai ka a hannunsu. Su sa a wannan lakawani na wuta da wannan kayan tsami a sa a rihe, suna nufin sama ta ɗaya a ce ba buɗewa. Za mu ga aya gaba, za mu ga aya na gaba. Ba a buɗe ƙofa sama ta ɗaya ma, ba za a je ta biyu zuwa ta bakwai. A bakin sa dan ba a zuwa, ba ƙofa. Can su jin. Eh, ba magana shiga. A maido kuma duniya kabari. Kuma nan tambaya, ana tambaya man rabuka, ha ha ha. Ina ta bayan tambaya wannan ta duniya kamar ina ta girgize ina. Eh. Za ta tambaya wannan karama da ta girgize ina, ha ha ha. An ce za su jibge shi. An jibge shi. Man rabuka, ha ha ha, la adari. A sake jibge shi. An ce ihun da yake muna kullum mamaji aljannu. Ihu yake, iyaka ihu, zai ihu ya ɓace cikin ƙasa a sake hudo shi. Haka za a jibga. An ce idan bawa ne fajiri mai imani bayan sha kashi ya huɗu. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Shi kuma a nan shi kuma za a gwada mai gidan shi, shi kuma na wuta bayan an ƙara jibgan shi. A ce kuma ga gidanka nan. Ita rabbi la taqimu sa Allah ka ta da kiyama. Ba hasawa za yi. Zai shi kuma zai ta zama cikin bala'i har tashin kiyama. Ɗan wannan shi na ce haɗarin mutum zai ce ai tunda akwai ceto, to an ji akwai ceto, kai kana cikin mugun hali, he kai mutuwa, kai mutu cikin mugun hali, ka kana cikin bala'i har tashin kiyama. Kana kai ka wutan ko a hudo ka. Na lili. Allah shaida mu. Yace wa'annan kenan wa'anda suka ƙaryatar da ayoyin Allah. Yace kai wa'annan kenan wa'anda suka wace ba wanda ya zalunci kamar da kirkir ƙarya ya dangana ma Allah ko ya ƙaryatar da ayoyin Allah, ya ce wa'annan su ne rabansu na azaba zai same su. Suna cikin wannan halin butulci hatta za'at rusuluna, har lokacin da manzanninmu suka zo. Hatta za'at rusuluna, to har ma'ana manzanni, ma'ana ɗan ɗaukar rai, ya tawaffaunahum, su ne za su ɗauki ransu dan ɗan rakiya ne, amma mai ɗaukar a san kashi. Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah. Za su tambaya musu, za musu tambaya. Na ce don ɗaukar ran kahuri mara imani za ka mai tambaya ta tada hankali. Ina abin da kuke bauta ma da ba Allah ba, ina abin da kuka kama ba Allah ba, ina suke?
Ina abin da kuka kama ba Allah ba, ina suke yanzu? Qalu dallu anna, babu su, babu. Idan mishi dama shi mai kama, shi ma zai maka, shi ma zai sheki, me zai maka? Dallu anna, babu, sun bace, babu su. Yace a wannan hali wa shahidu ala anfusihim kuma annahum kanu kafirin, za su ma kansu shaida cewa ashe daman su kafirai ne, sun butulce ma Allah. Ma Allah ci gaba.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس. Nan Allah subhanahu wataala ya labarin halin wa'annan mutane kafirai azzalimai. Kiyama kaman ga abin da kiyama ta tashi, Allah ba da umarni na shigar da su gidan wuta, ku shiga ku gamu da wasu al'ummomi wanda suka zo kahin ku na aljannu da mutane. Sai Allah shiga maka ga tsarin da za a yi a gidan wuta da mabiya da jagorori. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, ana turawa jama'a jan ƙungiya ƙungiya, ana turawa mazinata, mushrikai, yan bid'a, da an tura, ana tura, ana tura. Haka za ta yi jama'a jama'a ce. Duk lokacin da aka tura wata tawaga cikin tawaga ta yan wuta, la'anat ukhta, sai ita ta baya he ta tsine mata horko, Allah tsine muku albarka, kun cuce mu. Dan me a nan? He an sa jagora ta ko a sa mabi dakaki ko ta group ka zo, he an sa jagorori na banna, he an tura su kuma ko rakiya ku ya ku bayi ya sa ku. Haka ne ake. Kuma abu ne ƙwarai mai sa, abu ne sa mu ƙwarai akwai tashin hankali gaskiya, abu ne mai haɗin gaske. Duk wanda ya bani kan bata za a tura wannan su ƴan ƙarshe he sun tsine ma ƴan harko la'anat ukhtaha. Haka za a rinka yi, ana turawa ƴan baya su tsina ma ƴan harko, ana turawa ƴan baya su tsina ma ƴan harko, hatta idza daraku fiha jami'an. Yanzu kuma ga su gaba ɗaya Allah ya gama da kowace ƙungiyar, ga su a gidan wuta gadan-gadan, kowa an haɗe an kwatse, da manya da yara da jagorori da mabiya, kowa an kwatse. Qalat ukhrahum liulahum, ƴan harko ƴan ƙarshe, ƙarshen shekarun, ƙarshen shekarun ƴan baya za su ce ma ƴan harko, rabbana haula'i adalluna, ya Allah, nan kenan za su musu sara a wajen Allah, za su sare su a wajen Allah. Wasu ya Allah, su mabiya za su ce ya Allah, haula adalluna, wa'annan su suka batar da mu. Allah wa'annan kaga nan ta ɓaci, kaga ma almaji iya sukan malam, ya ce a gama da malam, amma malam azaba. Haka za a yi akan malam kan manna. Eh, haka za a yi, ba wani magana. A can ma ta ɓaci, ba magana da kai magana malam waye a can kurin ta ɓaci, haka za ka yi. Za su sari manyan, ya Allah wa'annan su suka batar da mu fa'adaluna. Da haka Allah fa'ati ma azaban difa min nar, Allah ka musu azaba limki biyu. A musu azaba dubulkin tamu, dubulkin azaba musu. Sun kira Allah, suna roƙon Allah ya wa manyan su dubulkin azaba. Haka za a yi. Qala li kulli dhi'f, za ce kowa haka tashi daban, kowa za a limka mai tashi. Haka nan ka yi hankali, kakka ce dan malam ya ja ni shikenan, har kai har malam ki kowa tashi. Cikin Ahzab Allah cewa wannan da Allah ke ba labarin na yawan taqalu wujuhan fi nar, yawan taqalu wujuhan fi nar, Yawma tuqallabu wujuhum fi nar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Inna ata'na sadatana kubra sabila. Inna ata'na sadatana kubra adallu sabila.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
ربنا آتهم.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ta yawma tuqallabu wujuhahum fi nar, ranar da za a rinka musu juyin a gashe, juyin a gashe a wuta. Ta don da ba ta labarin wuta ba kamar gashe ba ko shi a wuta ce a zirganta wuta, za a rinka musu juyin a gashe a cikin wuta. ‘Yan wuta suna cikin wannan halin, ya ƙulun ya laitana a ta'anan Allah wa ta'anan rasula. Za su rinka tamanni da ma mun yi da'a ga Allah, mun yi da'a ga manzo na Allah. Kenan a duniya ba su yi ba, ba su bi ba Allah, sun yi abin da suke so, ba su bi ba Allah da manzan shi. Kana su qalu rabbana, zukan za su kawo dalilin shiga su wani halin, rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adaluna sabila. Ya Allah, abin da kai mu haka, mun bi manyan mu da shugabanninmu. Ibn Kasir ruwaya wata ke bai su waye ma'ana kubara'ana, ina ga sadatana ma'ana sai shugabanni na rayuwa ta duniya masu kima ta duniya. Ce kubara'ana ulama, al-ulama ce Ibn Kasir. Kenan mun bi manyan gari da malamanmu, haka Ibn Kasir ka ruwaya. Dan ƴan uwa, tun da ake an tabbatar da al'umma ba malaman al'umma ba. Maku labarin Banu Isra'il, duk lokacin da ake kada wani manzo na Allah, malaman al'ummar wanda ya kamata su ba manzon da Allah ya goyon baya, daga ya ce Allah ce kaza, to a garin wasa magana Allah ya iske wa'annan malaman da ake ga malaman addini, ya ce ga wani ya zo kawo kaza, ya ce ƙarya ke. Haka aka yi wa. Dole a ake mana labarin malamai na ce na an ko ga Zakariya an kashe, ya ayya an kashe, duk wa'annan wani malamai na Banu Isra'il masu kashe annabawa, dukkan dalilin kashe annabawan Allah malaman zamanin wanda su suke cikin masallatayya inda ake bautar Allah Baitul Maqdis, limaman masallatayyan su suke igara aikin talakawa, su ce wannan nace annabi ne ƙarya yake, su gama shi talakawa, su gama shi ta hukumar zamanin wannan, ko da hukuma ce majusa, na samun zamanin da aka yi shugabannin majusawa ne. Amma wallahi dan kin Allah, wa'annan malamai na Baitul Maqdis su suke gama wa'annan annabawan Allah da sarakuna majusawa, su ce wannan ƙarya yake, ba annabin Allah ba ne ba. Kudi ba ƙarshe, annabawan ƙarshe, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, haka suka musu. Su na ƙarshen zama. A wancan zamanin hukuma ce ba majusa, ba ta addinin Allah, shugabannin suna mulkin su, amma malaman hesi igra, hesi sari wannan Annabi Zakariya dan nan wara ne, matsayi ne, Yahaya aka ce haka, Isa suka ce haka, haka suke nan. Ke duka al'umma mai yawa, malaman al'umma malamai su gaya mutane magana Allah ce kaza ce, in suka bace he su batar da bayin Allah daga gaskiya, su kai su su baro su. To irin wannan kullum yana a duniya. Akwai mai masu kin gaskiya, suna kallon gaskiya, sun san gaskiya, kuma can za a je a nemi gaskiyar. Abinda da talaka ba sani ba, ku bayi in sun ji magana sabuwa suna cikin kuskure, an ce su gyara, ya ce malam gaskiya ne mu gyara, ce ka kuya da su, sabon addini ne. A ba ba gaskiya ba, wai an ce malam kaza bid'a ce, babu shiga da manzon Allah yi a garin ba haka ba ake ce, kai ku da su, sabon addini ne. Ba an ce mutum Allah ya ce ga aya ga hadisi, masu ce kai ku ƙyale su. To can ma haka aka yi wallahi. To wallahi duk wanda ya bi wani ga gaskiya, nasi ya zo maka Qur'ani da sunna, kai wani ce maka ƙyale su, to haka za ku yi gobe kiyama. Wuta ta yi wuta, kuna tsine ma juna, za ku ka hamzari ga Allah, ya Allah mu da a duniya mu shugabanninmu muka bi suka batar da mu daga hanyar ka Allah.
Allah baya shuraren ku. Su ma za su tambaya rabbana atim difa min azab, Allah ka musu azaba limki bin tam. Wannan bai fa'ida da komi yanda aka ma shugaba azaba, ila kun bambanci kun shi shugaba ya hika ne lahibi ne ya doka. Allah ce haka za a yi kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk wata al'umma ta shiga sai ta tsine mai uwarta ta farko, hatta idza daraku fiha, lokacin da suka kwatse a cikin gidan wutar jami'an gaba ɗaya, qalat ukhrahum li ulam, sai alƙarshe ta ce ma al farko rabbana haula adalluna, ya Allah wa'annan su suka batar da mu, fa'atihim da azaban dhifa minan nar, Allah ka ba su limki biyu na azaba ta wuta. Ala li kullin dhi'f, ala kowanne yana da azaba tashi ta musamman, walakin la ta'lamun, amma ku ne ba ku san ba da haka, ji kuke tunda kumi ne kuka yi shikenan, a kowanne da tashi. Haka yan wa mutum ya hankali da bin ra'ayi, wannan shi batar da yan farko bin wane ya ce, malam wane ya ce, a ka bi qur'ani ga maganar Allah ga ta manzon Allah. In wane ne yana iya kuskure ya daidai, idan malami ya yi daidai ka bi shi, ya maka ra'ayi babu hujja ka bar shi, kai mai nasiha da dama in ya kiya ka bar shi. Kuma shi ne wadan shi da'awa ta sunna shi ne wannan fadakarwa, ba ya ce a kurin da kuma malam shi komai ce malam an gare tunda malam ya ce shikenan, a'a shi ne abin da kai farko bar su girmama malamai, girma da ta huce ka'ida, ta huce shari'a, mai biyayya akan kuskure. A malam ba annabi ne ba, malam ba manzon Allah ba ne ba, yana iya daidai kuma shi ma shaidan yana iya rinjaye shi, yanda yake jan hankalin ku zuwa ga hanyar Allah, in kun ga ya ratse ku maido shi hanya. Haka ne shi ma na kuskure da ko zai yi, zai iya bin wani rutse bar a yi shi misali. Kuma ka diba labarin magabata yanda suke da wannan ladabi na magana sanin kuskure. Ina ga cikin tarihin Imam Malik, Allah ya kan Imam Malik, Allah ya kan Malik, Allah Imam Malik da mutane suke inda gasa suke inda aka samu Malikawa ne, Allah inda ana malikin da an tsira. Amma kuma malikiya ce ta baki ta yaudarar bayan Allah a ce mu Malikawa. Imam Malik, Allah ya kan Imam Malik iya da almajirai, cikin almajirai akwai mai suna Faruk. Cikin kisar aka ce idan suka mara tambaya so da yawa yake alabi ba da amsa, amma Faruk duk tambayar da sai ce mai kaza ne, duk tambayar da sai ba shi amsa, bai damuwa. Suka ce Imam mun lura da kai su da za mu maka tambaya kan wata mas'ala baka ba mu amsa, amma Faruk in me ce ka bashi amsa? Yace dalilin da ya kawo haka, in me kuka tambaya wani lokaci nake kyale nake shakka ba ku amsa, nake ba Faruk amsa. Shi Faruk duk abin da gaya mashi in ya ga akwai kuskure bai ƙyale ni, in ne na bashi fatawa in akwai kuskure bai ƙyale sai ya maido ni, sai kai banda shayin gaya mai akwai kuskure zai komo zai ce mu haka ba ne ba. Ke shi yasa mutum ne mai wannan gaskiya in kuskure bai kyalewa, shi sa ke malik ya san shi. Sabanin a yanzu almajiri mai tambaya malami ya tsane shi. Allah ba da kana yawan tambaya ya tsane ka, so kace ka kure shi. To ka addinin Allah ne me kurewa abin Allah ne, ai dai abin ba aka kuskure a bari. Me a wani karatun da dan gyara ne, me a wani malami ai da gyara ne ko? To idan wai ga idan malami ka kuskure an gyara maka a ce an kure ka ne, me matsala? Matsala ce. Malami ba annabi ne ba, iya kuskure, an kuskure a gyara shine addini yan uwa. Kuma magabata haka ce sunna magabata, Allah tabbatar mu akan sunnar su. Wayan wannan ga wannan ƙarshen wannan aya kamata mu tsaya ta 38, in mun dawo insha Allah sai mu dasa kan 39 insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.